Ɗanɗas, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce masu zanga-zanga sun yi wa ɗaukacin takardun da ake bibiyar tuhumar da gwamnatin jihar Kano ke yi wa tsohon gwamna Abdullahi Ganduje kan zargin ɓarnata dukiyar jihar. A farkon wannan watan na Agusta ne aka gudanar da zanga-zangar lumana ta tsadar rayuwa a faɗin Najeriya, wadda ta rikiɗe ta zama tarzoma da lalata dukiyoyin al'umma da na gwamnati a sassan ƙasar daban-daban. Wannan lamari ya ritsa da kotun da ake sauraron shari'ar tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ke zaman kanta a Kano ɗin. Gwamnatin jihar Kano ce ta bayyana haka ta bakin mai magana da yawun gwamnan, Sanusi Bature Dawakin Tofa. Ya ce wasu 'yan daba sun yi fashin wasu takardun tuhuma kan zarge-zargen cin hanci da aka shigar da su gaban babbar kotun jihar, waɗanda ke kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, iyalansa da wasu na kusa da shi a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi a kwanan nan. Sanarwar Sanusi Bature ta ce gwamnan ya yi zargin awon gaba da aka yi da waɗannan takardu ne yayin da ya kai ziyarar duba halin da babbar kotun jihar ta shiga bayan da ake zargin 'yan daba sun lalata ta yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar. Ya kuke kallon wannan lamari? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.